Fa turƙashi! Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a yanzu haka, zazzafan martani ne da ke fara afkuwa zuwa ga ƙasar Algeria kan ƙudurinta na cire Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso daga jerin ƙasashen da za su ci moriyar shirinta na raya ƙasashen Afirka wanda ta ɗauki ƙudurin niyyar yi a yanzu haka, yayin da Algeria ke zargin ƙasashen Sahel ɗin da goyawa ƙasar Morocco baya, alhali ƙasar Algeria na takun saƙa tsakaninta da ƙasar Morocco. Wannan ta jawo dai ƙasar Algeria ta ɗauki wannan mataki na cire ƙasashen yankin Sahel ɗin da suke goyawa Morocco baya don yin harƙalla. Ƙasar Algeria kuma duba ga takun saƙa suka ga cewar wannan ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa. Mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin jin cikakken rahoton da zazzafan martanin da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Sai dai kafin nan, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
A Jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar ne suka fara mayar da martani kan matakin da ƙasar Algeria ta ɗauka na fitar da ƙasar ta Nijar da ma takwarorinta na yankin Sahel, wato Mali da Burkina Faso, daga jerin ƙasashen da za su ci moriyar shirinta na raya ƙasashen Afirka. Algeria dai ta ɗauki wannan mataki ne a bisa zargin ƙasashen da kusantar ƙasar Morocco da take zaman doya da manja da ita. Wakilinmu a Yamai, Garzali Abdu Tasawa, ya duba mana wannan batun, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Shirin raya ƙasashen Afirka na ƙasar ta Algeria da yi, wanda ke gudana a ƙarƙashin wata gidauniya mai ƙunshe da biliyoyin kuɗaɗe, ya tanadi bayar da bashin kuɗaɗe ga ƙasashen Afirka ko tallafa musu ta hanyar aiwatar da ayyukan raya ƙasa da kuma zuba jari a cikinsu. Sai dai a yanzu gwamnatin ƙasar ta Algeria ta ɗauki matakin cire ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso, Guinea da kuma Mauritania daga cikin jerin ƙasashen da za su ci moriyar wannan shiri nata. Algeria dai na zargin ƙasashen, musamman na sabon ƙawancen AES na Nijar, Mali da Burkina Faso, da neman ƙarfafa hulɗar kasuwanci da diflomasiya da ƙasar Morocco, wacce ke zama babbar abokiyar gabar ƙasar Algeria akan goyon bayan da take baiwa masu neman ƙwarya-ƙwaryar 'yancin gashin kai na yankin Polisario. To sai dai da yake mayar da martani kan matakin ƙasar Algeria, Malam Bana Ibrahim, fitaccen ɗan fafutukar nan da ke goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar, ya ce wannan ba abin damuwa ba ne ga ƙasar Nijar, kuma akwai ma hanyar da Nijar ɗin ita ma za ta iya mayarwa da kura aniyarta.
Wannan abu ne da mu bai tada muna hankali ba, tunda Nijar, Mali da Burkina Faso, Allah ya ba mu arziki da ke ƙarƙashin ƙasashenmu da ya isa ya sa ƙasashenmu su samu ci gaba sosai. Kuma Algeria ma muna son ta tuna da cewa bayan Faransa, ita ma zan mu iya sa ido bisa kan yarjejeniya tsakankaninta da ƙasarmu bisa kan kamfanin Sonatrach na Algeria da shekaru da shekaru kenan ta mamaye permis na man fetur a cikin ƙasarmu, alhali ko batta da ƙarfin tatso wannan man fetur daga cikin ƙasar Nijar.
To sai da wasu 'yan Nijar danganta matakin mahukuntan ƙasar Algeria suka yi da rashin iya diflomasiya ta sabbin mahukuntan ƙasar Nijar. Malam Sanin Muhammadu, wani matashin ɗan siyasa mai adawa da mulkin soja, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Wannan ko shakka babu, Gazali, yana tabbatar da cewa da wannan sabbin hukumomin ba su san ma yadda diplomasiya ta ƙasa da ƙasa take tafiya ba. Ƙaƙaƙai ƙasar da kake iyaka da ita, wadda talakanka, al'ummar ka tana amfani da su, ana kawo abinci, ana kawo abubuwa da yawa daga Algeria. Sannan ka ita ka ce za ka taya Morocco ka kulla wani abu can daban.
Shi ko Malam Bubakar Kado, masanin tattalin arziki kana mai sharhi kan harkokin siyasa da diplomasiya a Nijar, cewa matakin Algeria bai zo musu da mamaki ba.
Dama abin da muka yi ma tsoro, wannan rajajeniya da ƙasashen Afirka sun kate sun kai da Maroc, kar su je su sa mu cikin gabarsu da Algeria. Sahara Occidental shi saba a shiri. Ba ta yi wa ka shirya da Algeria kuma ka ce ka shirya da Maroc, ba su gamuwa wuri guda. Mu abin da muka yi ma gudu sannan yi wa yanzu ita Algeria tana iya tun da halinta ne da amfani da su ta'adda da wasu 'yan tawaye su zo su kawo mana hari.
Kawo yanzu dai gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar bata kai ga cewa ufan ba ga wannan mataki na ƙasar Algeria.
Wanda ya zo a daidai lokacin da ƙasar ke neman ƙarfafa hulɗar kasuwancin ta da ƙasar ta Algeria, ta yadda za ta dinga amfani da tashar ruwan Alger wajen shigo da kayan 'yan kasuwar Nijar daga ƙetare ko kuma fitar da hajojin Nijar zuwa kasuwannin duniya.
To wannan kenan, Allah shi kyauta, Allah kuma ya datar da mu. Mai sauraro, takaitaccen rahotannin da ka saurara a yanzu haka dai halin da ake ciki kenan bayan da ƙasar Algeria ta cire Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso daga jerin ƙasashen da za su ci moriyar shirinta na tallafawa ƙasashen Afirka, wanda a yanzu haka dai takun saƙa ya ƙara ƙulluwa tsakanin Algeria da Mali da kuma Burkina Faso tare da Jamhuriyar Nijar ɗin kan ƙulla alaƙarsu da suka yi da ƙasar Morocco. Wannan ta jawo dai ƙasar Algeria ta cire yankunan Sahel ɗin daga wannan moriyar shirin da ta shirya tallafawa ƙasashen Afirka. Sai dai a ɓangare guda kun saurari martani da kuma tsokaci da aka dinga yi a cikin wannan lokaci kan wannan batu. Kamar yadda dai wasu masana suka yi bayani, dama ba su mamakin wannan afkuwar wannan lamari ba, duba ga ƙasar Morocco da Algeria ba sa ga maciji kuma ba a shiri, akwai takun saƙa tsanani. Muddin kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso da Malin za su yi harƙalla da ƙasar Morocco, to Algeria kuma ba za ta taɓa ci gaba da shiri da ƙasar Malin da kuma Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar ɗin ba. Ala ayyi halin dai, ƙasashen yankin Sahel da suka haɗa alaƙa da ƙasar Morocco, ƙarshen su dai ya zo a gurin Algeria. Za mu jira kuma mu raka mu tara domin jin martanin gwamnatin Ibrahim Traore tare da Assimi Goita da kuma takaransu shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar kuma jagoran CNSP, wato Janar Abdurrahmani Tchiani. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkai, Allah kuma ya mana gamdakatar. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai dai kafin nan muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe idan wannan shine farkon kasancewarka. Haka zalika, idan kana da wani batu, tsokaci ko wani rahoto, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Mun gode, da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.